ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa, iyayenmu mata, wasu sa'anninmu, wasu yayinmu, wasu ƙannanmu, wasu ma ‘ya'yanmu wala Allah. Ina muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau, kamar yadda aka sani, muna 26 ne ga watan Rajab, Rajabul Khairi. Hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 26 har ilau ga watan ɗaya a Gregorian calendar 2025. Mun taru a wannan anguwa mai albarka, anguwar Investment Quarters da ke nan cikin fadar jihar Gombe, a nan babban masallacin Juma'a na Investment, domin gabatar da muhabara wanda muka yi mata take da darussa daga rayuwar mahaifiyar Anas ɗan Malik. Wato darussan da za mu ɗauka daga rayuwar mahaifiyar Anas ɗan Malik, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan lakta tsakani da Allah ta jima ana maganarta. Malama Mubarakatu, Allah ya saka mata da alkhairi, ita ne ta dinga bina akan wannan maganar lakta, ta kira, ta yi text, ta yi message haka. Ganin yadda na ga ta matsa, har ta sa ɗaya daga cikin limamansu ko jagororin wannan masallaci wanda yake ƙasar Cameroon, shi ma ya mun magana. To sai na ga bai dace a ce mu watsa mata ƙasa a ido ba, duk da irin zuruf da suke gabanmu da sabgogi na da'awa da na rayuwa, da muka ga ya kamata mu yi squeezing domin mu zo mu gabatar da wannan lacca. Don haka alkhairin wannan lacca ba zai bar waɗannan bayin Allah guda biyu ba, ita Malama Mubaraka da kuma shi Imam. Allah ya saka musu da alkhairi, tare da duk waɗanda suka tsaya ganin cewa wannan lacca ta tabbata. Asalin wannan lacca na shirya yin ta a garin Teledi da yake Kirfi Local Government da ke jihar Bauchi. Na samu gabatar da wani ɓangare na wannan lacca. To amma tsakani da Allah, a cikin kaso 10 na lakcar ko kaso 2 ba mu tattauna ba a wancan lokaci. Kuma sai na ga lakcar tana da muhimmanci ga ku mata, musamman a wancan lokaci maza na yi wa lakcar, sai na ga ku ya kamata a yi wa wannan lakca ɗin. Wato Allah ne ya ƙaddara ku za a yi wa wannan lakcar. Don bayan ba mu kammala yiwuwarta a garin Teledi ba, sai na ce to za mu samu majalisunmu da muke wa mata na ranar Lahadi Lahadi da muke yi a nan masallacin Miyatti, mu gabatar da shi ko da ranar rufe ta'alim ko wani a makamancin haka. To da ikon Allah sai ya zama ranar rufe ta'alim ɗin ko ban samu zuwa ma gurin karatun ba. To wannan ta sa wannan lakta sai ta zamanto wai rabo na minallahi, tsuntsu daga sama gashashe. Ma'ana kun samu kun jefa kun taɓe akan wannan lakta.
Muna fata Allah maɗaukacin sarki ya datar da mu. Wato mahaifiyar Anas ɗan Malik a bar buga misali ne a duk wata rayuwa ta ƴa mace. Amma za ku tabbatar da wannan magana tawa yayin da na yi tsalle na faɗa cikin lattar gadan-gadan. Za ku san irin rawar da wannan baiwar Allah ta taka wajen ganin cewa ta yi tarbiyyar ‘'ya'yanta, musamman shi sahabi Anas ɗan Malik, wanda ɗa ne na cikinta wanda ta haife shi. Kuma musamman saninsa da mata suka yi musulmi, duk wata mace ko a wannan zamanin zai yi wahala a ambata Anas ta ce ko sunansa ba ta taɓa ji ba, ba ke isa ba, sai dai in ke ba musulmar gaskiya ba ne. Wala Allah kuma in an ka samu mai su ɗan leƙe-leƙen karatu su iya ba da wani abin da suka sani game da wannan sahabi mai daraja. To gaba ɗaya wannan daraja tasa da wannan ƙima tasa da wannan martaba tasa da wannan ilimi nasa, babban tushen samunsa shine tsayawar mahaifiyarsa. To kun ga a nan akwai abubuwan ɗauka na darasi domin ganin cewa mata su yi koyi da irin abin da wannan dattijuwa ta yi aiki da shi wajen cewa ta ɗora ɗanta Anas da sauran ƙannansa ko da sauran wanda ta raina akan tafarki mai kyau. Na farko dai, wace ce mahaifiyar Anas ɗan Malik? Menene cikakken sunanta? Malamai suka ce hiya Malikatu bintu Malhan ko Mulhan. Sunanta Malikatu bintu Mulhan radiyallahu ta'ala anha, wa tulaqabu bil Gumaisa. Ana mata laƙabi da Gumaisa ko Rumaisa. Rumaisa ko Gumaisa duka ana mata laƙabi da shi. Amma ta fi shahara da Ummu Sulaimi. Yawanci abinda aka fi sanin sunanta da shi shine Ummu Sulaimi, mahaifiyar Anas ɗan Malik, Ummu Sulaimi. Wannan magana da na faɗa yanzu, karanta littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, mujalladi na 8, shafi na 227, insha Allah ta'ala zaki samu wannan bayani cewa sunanta Malika bintu Mulhan ko Malhan, wa tulaqab bil Ghumaisa aw Rumaisa, amma ta fi shahara da Ummu Sulaimin. Wannan shine cikakken sunanta. Malamai suka ce walau kana li ummin an tafkhara alabniha bi atiya, da a ce akwai wata uwa a duniya da za ta yi wa musulunci gorin ɗa da ta haifa wa musulunci, wa an tafkhara bibniha ala ummatil islam, ta bugi ƙirji akan ɗan da ta haifa wa al'ummar musulunci, wa an tafkhura ala ummatil islam bi hifzi baitiha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lakana zalika. A ce akwai wata uwa da za ta bugi ƙirjin cewa ita ta ba da duk abin da ya kamata a ce ta bayar na tsayar da gidanta da ɗora shi kan layi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akwai wata mata ko wani ɗan adam da zai yi wannan alfahari. Malamai suka ce wanda ya kamata ta yi wannan alfaharin bayan manzon Allah ita ce uwar Anas ɗan Malik. Ita ce take da abun faɗa dangane da tsayawar da ta yi wajen ganin cewa ta tayar da gida irin gidan da musulunci ke buƙatar shi. Faqad qaddamat Ummu Anas liwaladiha Anas wa li ummati khaira hadiyya. Domin mahaifiyar Anas ɗan Malik, inji malamai suka ce ta gabatar wa ɗantan nan Anas asalin kyauta ta tarbiyya, kuma ka gabatar wa musulunci babbar kyauta ta tarbiyyar ɗa mai suna Anas ɗan Malik. Hina akhadamat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ishe ta abin alfahari, kowa yana wa musulunci hidima ta da abin da Allah ya baki, ita ba ta da komai, ba ta da kowa sai ɗanta Anas. Sai ta ɗauke shi ta kai shi gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam domin ya zama mai yi wa manzon Allah hidima. Shine malamai suka ce hina akhdamat Rasulullah, lokacin da ta kaiwa manzon Allah Anas ɗan Malik ya zamanto mai masa hidima.
Fakanat bidhalika sababin min asbabi hifzillahi lis-sunnati nabawiyya. A wannan dalilin ya zama sababi daga cikin sabubban da aka samu ɗalibai masu haddace hadisi da kiyaye shi, daga cikinsu akwai Anas. Domin akwai wasu manyan sahabbai kusan aƙalla mutum biyar zuwa shida wanda an yi ittifaki duk cikin musulunci ba wanda ya kai su rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar su. Akwai irin su Abdullahi dan Umar, akwai irin su Abdullahi dan Abbas, akwai irin su Abdullahi ibn Mas'ud, to akwai Anas dan Malik, akwai Nana Aisha da dai sauransu. To ita ta yi nasara ta hanyar ɗora wannan ɗa akan tafarki har ya zama yana cikin sahabban da ake alfahari da su cewa sun fi kowanne sahabbai tattaro wato hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa min thamma hafizaddin, daga nan ne wannan Anas ɗan Malik ya haddato hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai ya haddato ma musuluncin gabaki ɗaya. Faqad istata'a Anas min khilal khidmatihi lin-nabi. Da haka Anas ya samu dama ta hidimar, ta hanyar yi wa Annabi hidima, an yanqula lana akthara min alfai hadith, domin ya rawaito mana hadisi sama da guda 2000 wanda ya haddace a tantanin makwallatan ƙwallon ƙwalƙurin ƙurabatar ƙoƙon ƙwaƙwalwar kayi. Na fata an fahimta, da kuma cikin zuciyar shi. Sama da hadisai guda 2000 Anas ɗan Malik ya haddace na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Bal laqana naqala lana min ahwalihi wa aqwalihi. Kai ba wai tsantsar hadisai na karatu zalla ba, hatta halayen Annabi, mai Annabi ya fi so a rayuwar shi, mai Annabi ya fi kyama a rayuwarsa, wanne irin kalar tufafi Annabi ya fi son sakawa, wanne irin nau'in abinci Annabi ya fi son ci, da sauran kalolin kalar mu'amalar yau da gobe na manzon Allah. Anas ɗan Malik bai tsaya ba san da ya rawaito mana irin waɗannan abubuwa, da yanayin yadda Annabi ke magana. Shi in Annabi ya zauna gida yake yi haka, ko kuma a'a yakan yi haka, ko kuma yakan kwanta, yaya Annabi yake, ahwal wa aqwal wa af'alu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, maganganu, halaye, zamantakewa, mu'amaloli irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Anas bai tsaya a nan ba san da ya rawaito mana da yawa da ainihin wato abin nan, wanda wannan abin da ya rawaito malam yanqulhu ghayruhu, ba a samu wani sahabi da ya rawaito mana irin wannan ba. Saboda me? Kamar ka tambaya ko zaki tambaya, ya akai Anas sahabin Annabi ya samu wannan dama? Malamai suka ce limawdi'ihi zalika, saboda matsayin da ya samu na zama kudda kudda Annabi Muhammad. Ka san mutumin da ya rayu da kai, ya yi mu'amala da kai, ya zauna da kai, ya mannu da kai, ya ɗamfaru da kai, ya fi kowa sanin wannan irin hali kake ci, ya fi kowa sanin in kai mutumin kirki ne, wallahi sai dai ya ba wasu labari, in kai na banza ne ma sai dai ba wasu labari, saboda shi ya yi mu'amala da kai kalar mu'amalar da ba wanda ya yi da irinta da irinka. Shi yasa malamai suka ce mutum uku idan suka faɗi magana akan mutum zai yi wahala su yi mar ƙarya, sai dai idan wata matsala ta faru daban. Mutum na farko shine mahaifiyar mutum. Duk abin da mahaifiya ta faɗa akan ɗanta da wahala ta yi masa ƙarya, saboda ta fi kowa saninsa tun yana ƙarami har ya kai ga matakin balaga. Mutum na biyu shine matarsa. Matar mutum ta fi kowa sanin halin shi bayan uwar shi, saboda in na kirki ne yana mu'amala da ita mai kyau, to za ta ba da labari, don ta fi kowa saninsa, ta kwana da hi, ta tahi da hi, ta yi tafiya da hi, ta ci abinci tare da hi, ta yi faɗa da hi, ta shirya da hi, ba abin da ba ta sani ba na rayuwar shi. Da haka in dai ba azzaluma aka samu ba, mara kirki ba, ta ƙirƙiro abin da ba gaskiya ba ta faɗa a kan shi, to da wahala ta faɗa abin da ba haka yake ba, don tana da mu'amala da shi kalar mu'amala da ba kowa yake da ita da shi. Mutum na uku da suka ce zai fi kowa ba wa mutum labarin mutum Shine wanda ya mu'amalance ka a fannin rayuwa da zamantakewa. Shine kamar shi Anas yadda ya zauna da Annabi, da kuma babban yaronka da kuke hulɗar aiki, ko kuke hulɗar tafiye-tafiye, ko kuke driving ɗin mota, ko kuke kaza, ko kuke kaza. Wannan zai fi kowa ba da labari sama da waɗancan mutum biyu, mahaifiyarka da matarka. Saboda haka waɗannan mutum uku sun fi kowa sanin waye kai: mamarka, matarka, wanda ya kusance ka cikin mu'amalar yau da gobe, ko ciniki, ko saye da sayarwa, ko zama a ofis, ko yawo a gari, ko ma menene. Saboda haka Anas ɗan Malik ya ribatu wannan matsayi ta hanyar rawaito abubuwa da muhimmai wanda suke da alaƙa da rayuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Malamai suka ce id domin kuwa ataha lahu an yattali ala ma lam yattali alaihi ahadun siwahu. Anas ɗan Malik ya samu damar shiga lunguna da saƙunan Annabi da gidan Annabi sama da wanda duk suka yi rayuwa da Annabi ba sa samun wannan dama. Ba sa samun wannan dama. Laqad kana fikratul khidmati tilka min afkari ummi Anas. To ko kun san sakamako ko natija, result ɗin wannan matsayin da Anas ya samu yana tasowa ne daga tunanin da mahaifiyarsa ta yi ta kai shi gidan manzon Allah don ya zama mai yi wa manzon Allah hidima? Result ɗin, credit ɗin, ya aka yi haka ta faru ɗin daga shi Anas. Babban hanyar, babban dalilin shine kai shi da mahaifiyarsa ta yi ya zama mai hidima wa manzon Allah. Da bata kai shi ba da bai samu wannan damar ba. Ina fata an gane. Saboda haka wannan shine kaɗan daga ciki. Wasa'at ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ragabatan fi tanfiziha. Ta tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama tana mai kwaɗayin gabatar da wannan buƙatar tata da wannan hali. Wa ajaba nabiyul karim talabaha wa haqqaqa ragabataha. Kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya yarda da buƙatar ta ya kuma bata dama ta gabatar da haka. Fa ana Anas radiyallahu anhu qala, ga ruwaya ingantacciya daga Anas, Anas ya ce qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Madina, Annabi ya iso Madina, wa ana Ibnu 80 sinina, ni ɗin nan ban wuce dan shekara ainihin wato 80 sinina, sorry, 8 sinina, ban wuce dan shekara 8 ba. Fa akhadhat ummi bi yadi, sai mahaifiyata ta kama hannuna da ta da Annabi yayi kaura daga Makka zuwa Madina. Fantalaqat bi ilaihi, ta kai ni gurin Annabi. Faqalat li ya Rasulullahi, sai ta ce ya manzan Allah, lam yabqa rajulun wa lam ra'atun min al-ansari illa wa qad athafaka bi tuhfa. Daga zuwanka Madina zuwa yau babu wani dan adam namiji ko mace a Madina face sanda ta ɗauko gudunmawarta na zuwanka Madina, ƙaurowarka Madina ta kawo. Domin a wannan lokaci da Annabi ya ƙaura ya zo Madina, kowa mai kuɗi ya kawo ya ce ya Rasulullah ga gudunmawata ta kafa addinin Allah. Mai kayan abinci ya kawo ko ta kawo, mai zannuwa ta kawo, mai ɗan kwalaye ta kawo, takalma kawo. Kowa yana kawo manzan Allah abin da yake da shi Allah ya bashi domin ya taya manzan Allah barka barka da isowa Madina, barka barka da zuwa wato cibiyar musulunci ta biyu a duniya, ita ce Madinatu Rasulillahi. Uwar Anas ta ce ya Rasulullahi, kowa ya zo ya baka kyauta, babu wani ɗa namiji da ya mace da bata zo ta ba da kyauta ba ko ta ba da gudunmawa ba. Sai ta ce wa inni la aqdiru ala ma uthifuka bihi, ni ban da ikon in kawo maka wani abu na hidima na kyauta, ba ni da komai illa bune haza, sai wannan ɗan ɗanawa, wannan ɗan yaro shi kaɗai nake da shi. Fa khuzhu, dan haka ga wannan yaron na kawo maka shi. Anas fa yake ba da labari domin lokacin da aka yi shekararsa 8, dan haka yana da wayan da ya gane ranar da aka kawo shi gurin manzon Allah. Ya riƙe wannan abu shekara 8 jama'a, yaro ƙarami ko shekara 10 bai cika ba, haka ta ɗauko shi ta kawo manzon Allah. Dan haka ta ce fa khudhu, ka riƙe wannan yaro, fal yakhdimuka ma badalaka, duk hidimar da ta taso ma, duk aikan da ya taso ma, duk wanki da kake buƙata, duk share ɗaki ko falo, duk mofin da kake so, Duk wani siyo min kaza a shago kaza ko a layi kaza ko a anguwa kaza, to na ba ka wannan yaron ya ta maka wannan hidiman, ni na haƙura da shi na koma gida. Da Allah ku duba yadda uwa take da son ɗa a kusa da ita, yadda galibi ‘ya'ya suke samun kangarewa ma wani lokaci saboda tsantsar ƙaunar da iyayensu ke musu. Yanzu wata yau da baban yaron zai zo ya ce mata, to na yi ittifaki yau akwai mamata kakar wane, to na gama ittifaki cewa zan ɗauki yaron nan zan kai shi zai ci gaba da rayuwa. Ina mai tabbatar muku daga nan ita bacci kuma ya yanke mata. Saboda me? Saboda za a ɗauke mata ɗan yaro. In ma kai wasa ya ta zo tana cewa yanzu ɗan wannan yaro, ɗan nan ɗan mala'ikan Allah. Wa ya gaya miki wannan mala'ika ne? Wai ɗan mala'ika, wai dan ta nuna ɗan ƙaramin yaro yanzu wannan za a ɗauke shi a kai shi abin nan, zai sha wahala. Wallahi baki sani ba, in kika yi haƙuri a dalilin wannan, in dai wacce za a kai shi gurin ta mace ne mai tarbiyya, sai kin zo kina alasan barka da aka ɗauke shi a gaban ki. Musamman ma iyaye yanzu da suke nema su zama iyayen banza, wanda maimakon su ɗora yaran akan abin da zai amfanar da su, mafi yawancinsu suna ba su tarbiyyar da take wargaza rayuwar yara. To wannan shine. To amma mahaifiyar Anas ba wai roƙonta annabi yayi ba, a'a, annabi da kansa ta ɗauka da kanta ta kai wa manzon Allah. Ta ce, ya Rasulallahi, ya zauna a gabanka, duk wata matsala da ta taso maka ya je ya magance ma ita, duk wani aika na nesa ko na kusa ya je ya maka shi. Ta san me ta yi, ta san inda ta kai shi, kuma ta san abin da zai samu dalilin kai shi. To wannan mahaifiyar Anas ɗan Malik kenan. Da haka ta ce ya maka hidima gwargwadon abin da kake buƙata, wannan na baka. Ƙala Anas ya ci gaba da cewa fa khadamtuhu 10 sinina, na zauna a gurin annabi shekara 10, a wata ruwaya 13, shekara 13. Kun ga an kai yana ɗan shekara 8, ya zauna a gurin annabi shekara 10, a wata ruwaya shekara 13, sanda ya shekara 11, ko mu ce 13 da manzan Allah. Kuma sanda ya kai shekara 21, har yanzu Anas matashi ne, ba za ka kira shi babban mutum ba, domin bai kai shekara 25 ba annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu ya bashi. Amma wallahi bari ku zo ku ji irin rayuwar da ya da manzan Allah, da irin hidimar da ya wa musulunci, da irin abin alheri da Anas ɗan Malik ya jaza wa addinin Allah, wanda yau muke karanta tarihinsa da shi da mahaifiyarsa. Kuma ku ji irin abin da ita uwar shi ta bayar na gudunmawar addini tare da wannan ɗan ɗanata. Kuma ku sani wallahi idan ya mace ta tsaya akan yaro komai karancinsa, ba yawan haihuwa taron yuyuyu da hayaniya ba. Ki je ki tara wa mutane yara a anguwa zama suna sata agwagin mutane da kajin mutane, suna buge awaki a lungu suna gasawa. Ba irin waɗannan ƴaƴan ake magana ba, ana magana ƴaƴan arziki ko kwaɗe Allah ya baki kika samu tarbiyyarsa, wallahi kin haye. Amma yau ga hinan duk ƴaƴan sun zama wantowa mutane bala'i a anguwa. Gara ma ku nan irin anguwar da kowa rayuwarsa yake yi, ku da sauƙi. Ba kwa ganin wasu fitintunu wul wul gau akan kwano. Kuma wallahi Malam Usman ku leko ku rasa wanda ya jefo shi. Malam Usman, tace rayuwar da ake a ghetto area, baka isa kai wa yaro tsawa ba, ko ka nuna masa kuskurensa, ko ka nuna mar kar yayi kaza, ko kuma ya kiyaye. A'a, kawai rayuwa ce ta kowa ya abin da ya ga dama. Wannan wani irin masifa ne. Dan haka tace a ya ce ainihin wato an na zauna a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsawon shekara 10. To bari ku ji, Anas ɗan Malik ya ce fama darabani, wallahi summa tallahi annabi tun da na zauna gurinsa bai taɓa duka na ba. Annabi ya dake ni? A'a. Wala sabbani, annabi bai taɓa zagi na ba. Tsawon wannan shekaru guda 10 ko sama da haka ya ce bai taɓa ba. Wala abasa fi wajhihi, kai ba maganar duka ko maganar zagi ba. Anan ya ce wallahi tallahi ko murtuke min fuska manzon Allah bai taɓa yi ba. Nayi wani abu, ku duba dai rayuwa da yaro. Ka ƙwace wancan, Kafin ka je ka ajiye abin da ka ƙwace, ya je ya ɗauko wancan kuma. Da haka sai ka sake juyowa da gudu ka ƙwace wancan. Amma tare da haka ya ce Annabi ko ɗaure min fuska da murtuke fuska bai taɓa min ba, saboda kyakkyawan hali irin na manzon Allah. Amma yanzu ke daga makota ana jiyon ki kina ashar, kai ɗan Ladi, in baka ajiye ba zan ci kaza kazanka. Ki ɗebo abin nan ki watsa wa ɗan Ladi. An jima kaɗan, Jummai, ba za ki bar gurin nan ba, wallahi za ki ci kaza kazanki. Yasa duk yara ga sunan sun zama yadda ka san ta wani ɗan media ya ce tun daga 2000 aka daina haifar 'ya'yan mutane, aka dawo kamar 'ya'yan aljanu ake haifa. Kun ga shekara 25 kenan ana haifan 'ya'yan banza. Tun daga 2000 ya ce aka daina haihuwar 'ya'yan arziki, sai wasu kamar 'ya'yan aljanu. Wannan magana ta Anas, karanta ta, akhrajahu Abu Ya'la, al-Imam Abu Ya'la ya fitar da ita, wa ghairihi, da wasu daga cikin malamai. Na'am. Wa ni'mat tuhfatu ummu Anas ko ummi Anas. Ma dalla da kyauta, ma dalla da gudunmawa, ma dalla da kawo ɗauki irin kawo ɗauki da gudunmawar uwar Anas ɗan Malik. Domin ta kawo ɗaukin da ba kowa yake iya kawo shi ba a addinin Musulunci. Ta kawo gudunmawar da ba kowa take iya kawo ta ba a addinin Musulunci. Wa ni'mal himmatu himmatuha, ma dalla da himma, ma dalla da sa jiki irin sa jikin uwar Anas. Inna hala himmatun aliya. Malamai suka ce himma ce maɗaukakiyar himma wacce take da ma'ana, wa ragabatun samiya, da kuma abin da ake buƙata mai daraja, min tilkal ummul kabir karima, daga wannan uwa wacce take mai karamci, uwar da ta san me ya kamata. Duluz zamani a fakhuruhu wa izzuhu, wa qad kana zalika, ya samu wannan daga gurin mahaifiyarsa. Faqad tabata ismu Anas ala marril quruni bismi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Kuma abin da zai baki mamaki, dalilin wannan abin da mahaifiyar Anas ta yi, sai zama Anas ɗan Malik tsawon zamani yana amfanuwa da wata magana ko wani suna wanda ba kowa ya samu wannan darajar wannan sunan ba. Domin wa yulaqabu khadimu rasulillah, ana man laƙabi da mai hidimar Annabi Muhammad. Yanzu dan Allah, ko mai hidimar sarki sunanka, dan Allah ka samu daraja ko baka samu ba? A ce ai wannan yake wa sarki hidima, wannan yake ɗauko takalmin sarki in sarki zai fita, wannan yake wanke wa sarki mota, wannan shi ne ke kawo sarki abinci, wannan shi ne mai dafa wa sarki shayi. Shi ma wannan daraja ce, sarki yake dafa wa shayi, amma yan karbaki yake uwa katar katafila yana jin daɗi. To wannan sarki kenan, dan Allah ina a ce kai mai yi wa Annabi Muhammadu hidima ne. Wannan shine Anas ɗan Malik. Ta ina ya samu wannan? Shine dalilin mahaifiyarsa da ta yi tunanin kai shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa zalika, wannan shine khadim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, al-laqabu alladhi kana Anas yatalaqabu bihi, irin laqabin da ake wa Anas laqabi da hi, wa yaftakhiru bihi, kuma Anas yana alfahari da wannan laqabi da ake masa. Fa kathiran ma kana yaqulu, sau da yawa ana tsammanin yakan ce, inni la'arju an alqa rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ko rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, zan so a ce yau na gamu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi yawmil qiyama, a ranar tashin alkiyama. Fa aqulu lahu, ana zai ce sai in je gurin Annabi ran kiyama, ya ce fata na shine in mutu kiyama ta tashi, in je in samu manzon Allah in ce masa, ya rasulullahi, ya manzon Allah, hadha huwaidimuka Anas, wannan shine dan dan mai maka hidiman nan Anas, dan aikankan nan Anas, wanda kullun ka tahi da damuwarka ko matsalarka ko aikanka ni kake kwalawa kira ka ce, Anas, eh, zo ka je kai min kaza, to ni ne na zo gaishe ka yau, ga kiyama ta tashi. Anas ya ce ba abin da nake fata irin wannan ranar, kiyama ta tahi na je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Na je na gabatar da kaina in ce ya Rasulullahi, ga wannan mai maka hidiman nan Anas ɗan Malik. Yace ba abin da nake fata irin wannan. Wannan hadisi da muka ji, al-Imam Ahmad a cikin Musnad nasa ya fitar da shi, a haka kuma sahihi ne a bisa sharaɗin Bukhari da ainihin wato Muslim. Qamat Ummu Anas ala tarbiyyati ibnatiha wal inayati bi sha'ani. Mahaifiyar Anas ta tsaya tsayin daka akan tarbiyyar ɗanta da kula da rayuwarsa. Wa qad hamalat amanataha bi quwwatin, kuma ta ɗauki wannan amanan nata da ainihin wato ƙarfi, ba ta yi wasa da ita ba, ko kuma mu ce ba ta wasa da ita, tana iyakacin ƙoƙarinta wajen ɗaukar wannan. Wa ma zatu biha fi azimatin uhidat anha min awwali yawmin dakhalat fihi dinul islam, kuma ta ɗauki wannan alƙawari tun lokacin da ta shiga addinin musulunci, ba ta tsaya tsaye wasa ba. Faqad kanat tahta Malik bin Nadr fil jahiliya. To bari ku ji wani abin mamaki da kuma abin burgewa dangane da wannan baiwar Allah. Asali tana auren wani mutum ne ana kiransa Malik ibn Nadr a zamanin jahiliya, shine asalin mijinta. Sun yi aure tun zamanin babu musulunci suke tare da shi. Fa waladat lahu Anas bin Malik. A cikin jahiliya ta riƙe addinin, daga baya wancan duk ya wuce. Zamanin jahiliya ta auri uban Anas, kuma a cikin jahiliya ta haifa Anas din, ba a cikin addinin musulunci ba ta haifa masa shi. To amma falan ma ba'atha Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da Allah ya turo annabi Muhammadu zuwa ga annabta, jahiliya ta zo ƙarshe, badarat bil Islami, sai ta zo ta musulunta. Ma'aman sara ilaihi, tare da wanda suka yi gaggawar shiga addinin musulunci da ita, ta zo ta musulunta a gurin manzon Allah. Fa aslamat ma'a qaumiha, wada'at zawjaha Malikan ila ad-dukhul fi dinil islam. Sai ta ce wa mijinta, to kai tunda fa na musulunta ɗayan biyu ne, ko kai ma ka je ka musulunta ko kuma rabuwar mu ta zo, dan babu zama tsakanin mace musulma da kafiri. Kuma musulunci dai ya yarda kai musulmi ka auro abin nan Ahlul kitabi, kirista ko kuma wato ainihin wato ba yahudiya, amma musulma mace ta zauna a ƙarƙashin kafiri, to wannan kan babu shi a addinin musulunci. An gane maganar da ke ko? Da haka ta ce masa ɗayan biyu, ko ka musulunta ko kuma ni ne nan kai ka yi nan. To me ya faru? Sai ya ƙi ya musulunta, fa'a ba ya ƙi. Wa ghadiba alaiha, ya ma yi fushi da ita, ya zazzage ta, ya gaya mata baƙaƙen maganganu. Wa hajaraha, kai daga ƙarshe ma ya gudu ya bar inda take. Thumma innahu kharaja ila shami fa halaka hunalika. Daga baya sai ya tafi zuwa ƙasar Sham, ƙasar Siriya ta yanzu kenan, a can ya je ya rasu. Wasu ma ruwayoyi sun nuna tsabar takaicin matarsa ta bar shi ta shiga addinin musulunci, sai ya je ya nemi teku, ya ja da baya, ya rugo da gudu, ya tsalle kawai ya fada teku, ko gawarsa ba a gani ba. Malik bin Nadir kenan, shine baban Anas dan Malik. Kuma ku duba ku ga yadda Allah ke lamarinsa. Shi ya haifi ɗa ya tafi wuta, ɗan kuma yanzu gashi muna karanta shi mai ban sahabin Annabi Muhammad a cikin addini. Don ki san cewa girmanka da shekarunka da matsayinka babu ruwan Allah da shi. Wannan hidima kai wa addini kawai shine damuwar Allah. Matsayin kai wane ne, ko kai baban wane ne, ko ke uwar wance ce, duk wannan Allah baya damunsa. Abinda Allah ya dame shi shine wannan hidima kika yi wa addininsa kawai shine. Kin yi hidima wa addini, eh to Allah yana tare da ki. Baki hidima wa musulunci ba, eh to babu ruwan Allah da ki. Wannan kawai shine. So saboda haka wannan abun ya sa ya tafi ya je ya hallaka kansa. Amma me ya faru? Marawaita maganar tarihin mahaifiyar Anas tace, suka ce falam yuzahzahaha ko yuzahzihaha dalika an mawqifiha, wannan abin bai sa mahaifiyar Anas ta ja da baya daga kudurinta na cewa ta yi ɗaura ɗamara za ta yi musulunci ba. Mata nawa ne yau idan mijinsu ya rasu ya ba su ta karaɗe anguwa da neman taimako da bara, ko ba haka ba ne?
Ta kasa zama jajirtacciya kafaffiya. Bari ku ji, da Maliku ɗan Nadur ya rasu, baban Anas, daga cikin abin da ya sa mahaifiyar Anas ta ƙi ta ƙara yin aure saboda tarbiyyar ɗanta. Ta ce tunda ta shigo musulunci, shi wancan ya mutu, to ita za ta tsaya ta kula da wannan yaro har sai ya zama mutum. Za mu zo mu ji kafin Anas ɗan Malik ya je ya fara ɗaukar tarbiyya daga gurin Annabi Muhammadu, sanda mahaifiyarsa ta fara koya masa karatun Ƙur'ani da rubutun Larabci. Don haka ko da ya je gidan manzon Allah, Annabi ɗorawa ya yi akan inda uwarsa ta tsaya. Amma ke yanzu sai dai ki koya musu Arewa 24, munafukar banza, munafukar wofi. Sai dai ki koya musu kwana 90, zaki kwana 90,000 a wutar jahannama wallahi. Ku kunna musu gidajen talabijin na shirman banza kuna koya musu. Wani gidan sarauta ake yi, sarautar banza ta ƙarya. Kwata-kwata inda ake shirya wannan fim ɗin, wani ɗan fili ne za a sa Malam Usman, bai wuce filin faɗin masallacin nan ba. Duk wannan ƙarya a nan ake muku ita. Ku ƙi yin sallah, ku ƙi yin azumi, ku ƙi yin karatun Ƙur'ani, ku ƙi yin azkar, ku ƙi yin zikirorin safe da na yamma, duk kuna kallon kwana 90. Su kuma suna nan suna ta taushe nerori da ake ba su a dalilin shirin, kuma suna raba ku da Allah. Wannan wani irin masifa ne, mutum ya samu kuɗi da kai, sannan kuma kai ya hana ka tashi ka yi naka, sannan ya hana ka addini, kuma kai ka yadda ka biye masa. To su iyayensu Anas ɗan Malik da shauransu, su babbar hidimarsu shine ya za su koya wa yaran abin kirki. To kun ji tun kafin ta kai shi gurin Annabi, sanda ya koyi abubuwa masu kyau na tarbiyya da karatu da addini, sannan ta je ta kai wa manzon Allah. Don haka ba ɗan tasha ta kai wa manzon Allah ba. Kun san yanzu idan kaga an kinkimi yaro an kai shi islamiyya, sai ya gallabi iyaye a gida tukun. Tun farko an sake an bar shi, sanda ya lalace tukunna. An haɗa shi da talabijin ɗin kallo, an haɗa shi da katun, an haɗa shi da kwamfuta, an haɗa shi da waye, sanda ya gama lalacewa bai da hankali, bai da tarbiyya. An ga ya fara isar uwar, ya fara isar uban. Baban ya fara ajiye kuɗi yana zuwa yana ɗauka, ya fara ajiye waya yana zuwa yana daddannawa. To sai a ce kun ga yaron nan fa sai gara a kai shi islamiyya fa, a kai shi gurin su ya sayyadi. Da aka kai ya sayyadi kana zaune kana zaman lafiya, sai a kawo maka wani time bomb a cikin makarantarka. Yana zuwa abin da zai fara yi shine fara koyawa ƴaƴan da suka zo da tarbiyya, ya fara koya musu abubuwan banza da shirme. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To don haka in har ana so rayuwa da tarbiyya ta dawo kan taitayinta, wallahi sai an koma irin yadda mahaifiyar Anas ɗan Malik da sauran iyaye mata na da suka yi tarbiyyar ‘ya'yan suka ɗora su akan layi. Saboda haka ta ce wannan abin bai sa ta ja baya ba. Warrajul yawma idhin umudul baiti. A lokacin kuma namiji shine ginshikin gida. In kina neman ginshiki da ya tokare gida yake zaune lafiya, to ki samu namiji. Saboda a lokacin mace ba ta, ai a wancan lokacin ma mata mallake su ma ake yi. A wancan lokacin mata mallake su ake yi. Sai yadda aka ga dama da ke. To dan ita ga baban yaro ya mutu, ya ƙi ya musulunta, ya ma ji ya kashe kansa. Dan haka ya zama mata wajibinta dole ta tsaya akan wannan yaron, tunda ita ta shiga addinin musulunci. Ina fata an gane magana. Wa qiwamuhu, kuma shine mai tsayuwa da gida. Wa asasuhu, kuma shine asasi tushe na tarbiyyar gida. Fa thabatuha radiyallahu anha yadullu ala imanin rasikhin. Tabbatuwar mahaifiyar Anas akan tarbiyyar wannan yaro yana ƙara nuna mana irin imani mai zurfi da Allah ya yi wannan baiwar Allah. Ala imanin rasikin wa hananin thabitin, da ƙauna wacce take tabbatacciya akan addinin Allah da kuma tarbiyyar wannan ɗa. Wa himmatun aliya, da kuma himma ko himmatin aliya, da himma wacce take madaukakiya. Wa kana ala Ummu Sulaimin an takmula al-masirata wahadaha fi tarbiyyati walidiha. Dan haka sai zama wajibi akan mahaifiyar Anas dan Malik Dole za ta cikata wannan tafiya ta tarbiyyar wannan yaro ita kaɗai ba tare da uban shi a kusa da ita ba. Wa qad wafat zalika, malamai suka ce kuma haƙiƙa ta cika wannan alƙawari nata da wannan nauyi da ta ɗauka. Wa kafat radiyallahu anha, kuma ta ita kaɗai ta wadatu, ta isa, ba sai ta nemi gudunmuwar kowa ba. Wa man li hadha al-maqami mithluha, waye isa ya samu wannan irin matsayin a musulunci in ba uwar Anas dan Malik ba? Wa hiya zatul aqlir rajihi, malamai suka ce ma'abotar hankali rinjayayyen hankali, hankalin da ya rinjaye na kowace irin kasganyar mace wanda ba ta da tsari, ba ta da kan gado a cikin tarbiyyar yaya. War ra'ayin nasih, tana da ra'ayi wanda yake mai kyau ingantacce na wajen yadda za ta yi tarbiyyar 'ya'yanta. Wa mawqifuha ma'a zawjiha Abi Talhata yawm wafatiha, yawm wafati waladihima yadullu ala zalika. Wani abu da ya faru tsakanin da mijinta, domin bayan da shi Malik ibn Nadr ya rasu, so sai ta zo ta auri wani bawan Allah wanda ake kiransa Abu Talhat al-Ansari. Allah ya haɗa mu da su a aljannar Firdaus. To akwai abin da ya faru tsakaninta da shi Abu Talhat al-Ansari wanda na rantse da Allah iya wannan abin da ya faru darasi ne ga mata gaba ɗaya na duniya. Saboda ya nuna mace ce malam mai kamar maza, wanda mata fi mazan ma. Ba maganar mai kamar maza ba, a ta ma fi maza. Dan ba kowanne namiji ne zai iya yin abin da ta a wannan lokacin ba. Za ku ji abin da ya faru. Ya ce mawqif ɗin da ya faru tsakaninta da Abu Talha yana ƙara nuna hankalin wato Gumaisa ko Rumaisa ko kuma Ummu Sulaimi. Fa ana Anas radiyallahu anhu qala, Anas ya ba mu labari ya ce kana ibnun li Abi Talhata radiyallahu anhu yashtaki. Mijin mamata Abu Talha yana da wani ɗa jinjiri ko yaro ƙarami wanda bai wuce shekara 1 da wani abu ba, bai ma kai shekara 2 ba, yashtaki bai da lafiya. Fa kharaja Abu Talha, Abu Talha zai fita ya duba yaro ya bar addu'a ya tafi fadar manzon Allah. Fa qubida sabiyu, kafin ya dawo sai Allah madaukakin sarki ya ɗauki ran wannan yaro. In ke ce sai dai a ganki kin rogo da gudu har office, ko ba haka ba ne? Wai yanzu zaka ga mace saboda tsabar ragwanta, idan yaro bai da lafiya babansa ya je ya shagaltu da wani abu, amma haka za ta dinga kwaɗa wa uban waya tana cewa ka zo wallahi yaron nan yana nan yana mashashara yana mashashaka. Wai ya baro abin da yake ya zo, yaron yana mashashaka yana mashashara. Na rantse da Allah idan Allah ya kaddara wa wannan yaron mutuwa, uban da ya taso da kar ya taso sai yaron ya mutu. Haka ne ko ba haka ba? Idan kuma Allah ya kaddara masa rayuwa, ko ke ne ba kya kusa da yaron sai yaron ya tashi. Ke ma a ce ba kya kusa da yaron, uban baya kusa, ke ba kya kusa, in Allah ya kaddara masa rayuwa zai rayu. Amma ki daga hankalinki, ki daga namijinki mahaifin yaro, ki daga na mamarki, ki daga na kawunki. Wani ma fa baya gari, yana Fatakwal, amma ta buga mar waya, wallahi yaro ne gashi na shame shame zai mutu. To na Fatakwal uwar me zai zo ya miki a nan Gombe? Tsakani da Allah, rashin haƙuri da kuma wani babban basifa shine da uban zai nuna cewa habawanci yanzu don Allah ni na fita ina buge-buge a office, kin san jama'ar da suka taru yanzu a office ɗina? Kin san yanzu shago na mutum nawa na tara nake so in sallame su da zaki bugo? Shikenan bai da imani, mazan yanzu matsiyata ne, ba su da kirki, wai bai da imani. A ce baya son ƴaƴanta, in aka yi rahin sa'a su biyu ne, sai a ce he ta ce ita baya son nata ƴaƴan ne. Wannan wani irin rayuwa muke kamar babu da addini. Eh, addini ya gama tsara mana komai. Shikenan duk dangin su he sun ji labari cewa ai uban ƴaƴanta bai da imani, baya tausayin ƴaƴanta, baya ma ƙaunar su. Duk wannan jahiliya ce, na rantsi da Allah ba addini ba ne. Bari ku ji asalin magabata yadda suke idan irin waɗannan matsalolin suka taso musu. Ɗa bai da lafiya, to sai me? And so what? Abinda kawai za a iya, maza maza kai shi asibiti, short and clear, ba wani ɓata lokaci, kai shi asibiti. Ni ina wani uzuri, Na rantse da Allah, ko uban ya zo ko kar ya zo, idan Allah ya ga dama zai tashi, zai tashi. To amma kin matsa dole sai ya zo, kuma in ya zo fa sai dai ya tsaya gefe, hima yana kallon likitoci, ko ba haka ba ne, Malam Usman? Ba abin da zai je wa yaron. In ya zo din ma sai dai ya haka. To likita ya dai, to nan muna iyakacin ƙoƙari. Hannu bai isa ya je taɓa yaron ba. Kai da ma zai matsa cewa sai ya je ya taɓa yaron, likitoci za su ce malam da Allah bar nan gurin. Haka ne ko ba haka ba? To uwar me yasa kika matsa mar cewa ya zo gurin? Wannan yana daga cikin rashin kan gado irin na matanmu, ba mu da lissafi. Yana da kyau ya zamto yadda addininmu yake da tsari, to ya zama rayuwarmu ta fita kowa tsari. Amma yadda addininmu yake da tsari, to mu kuma adadin wannan tsarin, to mu kuma adadin lalacewarmu da tambaɗewarmu. Muna da aiki. Ai tsautsayi yasa kuka gayyato ni, ba gaskiya ba wai ɓoye muku gaskiya zan yi ba. Wallahi tallahi. Kuma ina da sauran awanni da yawa. Zan sake zuba sosai. Yau. Ka san na je wani guri lacca da ta yi zafi, ta yi zafi, sai aka fara nuna min tayin. Na ce ai wallahi ba wanda ya sai tsaye da ni wallahi. Sai na dire inda na ga damar direwa tukunna. To wannan shine, saboda haka mahaifiyar Anas, bari ku ji Anas da kansa ke ba da labari, ya ce akwai ɗa da ɗan mijin mahaifiyata bai da lafiya. Ta ce sai baban ya fita ya bar mamata da yaron. Yaro ya shaki fakara da Abu Talhata faqubida sabi, yaro kawai sai ya rasu. Falan ma raja Abu Talha qala, da Abu Talha ya dawo sai ya ce ma fa'ala ibni, me ya samu ɗana, yaya, ina labarin yaron nan? Qala Ummu Sulaimin wa hiya ummu sabi, mahaifiyar yaron kanin Anas, mamar Anas, sai ta ce wa baban huwa askanu makana, ai in kana neman ma lokacin da yaron nan yafi samun sauƙi ma daga fara jinyarsa nan zuwa yau, to yau ne yafi samun sauƙi. Da Allah uban ba zai samu nutsuwa ba? Zai samu nutsuwa. Ta ce ai ba ma lokacin da yafi samun sauƙi ma irin yanzu. Yace iye, ta ce ƙwarai da gaske. Faqarrabat ilaihi al'asha, ya nemi guri ya zauna, ta sa mar ruwan ɗumi, ya je ya wanka, ya fito ya shafa mai, ya fesa turare a jikinsa, ita ma ta je ta yi wanka, ta gyara jikinta, ta ɗauko mar abinci, ta dire mar, ta baje masa kayan abinci, ya ci abinci ya ƙyat. Fata asha thumma asaba minha, kai har daga ƙarshe dai tsabar ya samu nutsuwa har ya samu ya kwanta da matar. Wasu malamai suka ce tunda yaron ya kwanta rahin lafiya bai samu ya kusanci matar ba saboda yanayin tausayi da halin da yake ji idan ya tuna da yaron. Amma a wannan daren da ta ce masa yaron ya samu sauƙin da bai taɓa samu ba, har ya samu ya kusanci matar. Falamma faraga qalat, da komai ya lafa ya dawo hayyacinsa, sai ta ce masa waru sabiya, to fa yaro fa Allah ya karɓa abinsa. A wata ruwaya sai ta masa tambaya, ta ce da Allah ina so in tambaye ka. Sai ya ce na'am ina jinki. Ta ce da Allah mutum ne makocinka, sai ka je ka ce ya baka aran fatanya, ko ya baka aran magirbi, ko ya baka aran wuka, ko dai wani kayan aiki, sai ya ɗauka ya baka kwana 3, kwana 4, sati, sati 2, wata ɗaya, kana ta amfani da ita. Ranar kwatsam sai ya buga ma ƙofa, ka fito sai ce da Allah fatanyan nan da na baka aro nake buƙata ka dawo min da ita. Da Allah idan ka zo mayar masa da ita me zaka ce? Ce a godiya zan yi mana. Mutum ya ɗauki aran abu ya ban ba nawa ba, ne amfani da abin tsawon kwana da kwanaki, ranar karɓa ai godiya zan yi. Ita ce to ka gode wa Allah, Allah ya ba mu aran ɗa. Mun zauna da shi na tsawon kwanaki, muna jin daɗinsa a matsayinsa na ɗanmu. To yau Allah ya zo ya karɓi abinsa, sai ka gode ma. Da Allah idan ki aka yi wa irin wannan kamun garya zaki, ki yi ihu, ki yi bala'i, kin ƙaryata kanki don da kin ce godiya zaki. Dole ki gode wa Allah, haka ne ko ba haka ba? To wani lokaci ana karantar da mutum daga yanayin ɗabi'u da kalamai da mu'amala. Ana karantar da ɗan adam da wannan, ba sai ka ja aya ko ka ja hadisi ba. In aya ne ga ayoyin haƙuri nan da yawa, in hadisi ne ga hadisan haƙuri, amma sai ta ajiye hadisin, ta.
Ta ajiye ayar, sai ta ɗauko magana ta hikima, ta yi amfani da ita wajen danne zuciyarsa. Sai ya ga yayi raki shi ba shi ba. Yanzu nan ta buga mar misali. Me ya rage? Ya ce Allah ya saka da alheri, na gode. Allah ya ci kansa. Ko da zai ji ransa ya ɓaci daga baya dai dole zai sauko. Haka ne ko ba haka ba? To bari ku ji abin da ya faru bayan da ta bayyana masa cewa wannan yaro ya rasu. Falamma asbaha Abu Talha ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da gari ya waye, Abu Talha sai ya tafi gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, fa akhbarahu, sai bahi labarin abin da ya faru. Ya Rasulullahi, ai jiya da daddare da ka ganni na baro yaro na ba da lafiya. Yaro ya rasu, mamar yaron nan bata zo nan ta ɗaga min hankali ta gaya min yaro ya rasu ba, bata fito da gudu daga gida ba, sai da ta bari na koma, da na koma ma na tambaye ta ya labarin yaro, ta ce in kwantar da hankali na, yaro ya samu sauƙi, ta kawo min abinci na ci, ta yi wanka, ita ma ta yi wanka, har muka kwanta tare da ita, daga ba ta ce min yaro ya rasu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana jin wannan magana sai ya ce a arastumul laila, a wannan daren kun samu saduwa tsakaninku? Qala na'am, ya ce ƙwarai da gaske. Qala, sai annabi ya ce Allahumma barik lahuma, ya Allah wannan saduwar da suka yi Allah ka saka mata albarka. A dalilin haka kuwa sai Allah ya ba su ciki. Kun gani da suka yi haƙuri a daren da suka rasa wannan yaron, a daren kuma cikin wani ya shiga. Haba, ai aiki sai Allah wallahi. Duk wani ma'aikaci wallahi ma'aikacin banza ne, Allah shine asalin ma'aikaci wallahi. A daren da suka rasa wannan, a daren kuma cikin wani ya shiga. Sannan suka samu addu'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce Allah ka saka musu albarka ga wannan din da suka samu. Fawaladat gulama, a dalilin wannan kuwa ta haifi ɗaro dalilin wannan cikin. Faqala Abu Talha, bayan da aka haifi yaro sai Abu Talha ya ce ihmilhu hatta ta'tiya bihin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Ana zo ka ɗauki yaron nan ka kai wa manzon Allah shi. Wa bu'itha ma'ahu bi tamratin, aka tura wa annabi yaron da dabino. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ama'ahu shay'un, kun zo da wani abu? Qala na'am tamratu, ya ce eh mun zo da dabino. Fa akhadha annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya karɓi dabinan, fama bagadaha, ya tattauna ta, ya luguguyta ta a bakinsa. Thumma akhadha fi fihi, sannan ya kwambalo yawunsa da tuttukar dabinon ya zuba a bakin wannan jinjiri. Faja'alaha fi fisabi, ya saka wannan dabinon a bakin yaron. Thumma hannakahu, sannan annabi ya laguda masa a bakinsa har san da ya haɗiye. Wa sammahu Abdullahi, ya sanya wa yaron suna Abdullahi. Kun ji, a daren da aka rasa wancan yaron, a daren Allah ya ba da cikin wannan. Bayan an haifi yaron, aka ɗauki yaron aka kai wa annabihi, annabi ya mar addu'a, ya sa mar dabino a baki, ya mar tahaniki da abin da ake cewa tahaniki, sannan ya saka wa sunan yaron Abdullahi. Wa fi riwayatin lil Bukhari, to bari ku ji wani abu. A riwayar Bukhari sai ya zo, qala Ibnu Uyayna, al-Imam Ibnu Uyayna sai ya ba da labari, ya ce fa qala rajulun min al-ansari, akwai wani mutum mazaunin Madina ya ba da labarin wannan yaron da aka haifa daga baya, ya ce fara'aitu tis'ata auladin, sai na ga wannan yaron ya haifi ƴa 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 guda tara, wato jikokin Ummu Sulaimin ɗin nan da muke magana a kanta da kuma Abu Talha. Ina fata kuna fahimtar magana. Ƴaƴa guda tara, kulluhum qad qara'ul qur'ana, gaba ɗayan su sanda suka zama hafizan alqur'ani. Addu'ar annabi ta yi alheri ko bata yi ba? Hakurin su ya zama ya musu rana ko bai musu ba? To na rantsi da Allah haka ke ma duk abin da ki taso miki a gidanki da mijinki da iyalai, kika yi haƙuri kika sallama wa Allah, to za ki ga abin da baki taɓa tsammani ba. Amma matsalar shine ba ku iya sallama wa Allah. Ko idan matsalar ta taso yanzu nan kuke so a magance ta. Idan kika samu matsala da mijinki yanzu nan kike so sai kun yi abin da kuka ga ke kin faɗi abin da kike so. Ki zazzagi iyayensa, ki ci mutuncin danginsa, ki aibanta shi, ki ce mutumin banza ne, marowaci ne, azzalumi ne, mugu ne, waye, ba abin da ba za ki faɗa ba. Sai kin gama kuma in kika yi haƙi kika yi nishi, saboda ba ki da kunya, da safe kuma idan gari ya waye ki zo kuma ki zauna ki ce to dama babu kaza za a sai na 3,000, kaza ma babu za a sai na 2,500. Wannan mara kunya.
Ma'ana kin gama tsigale shi, ba abin da baki faɗa ba, kuma kin zo ki karɓa abin hannun shi. Ko kunya wallahi wasu matan ba sa ji. Ta gama rashin mutunci kuma sannan ta zo ta ce za ta ma lissafi. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da mata ya kamata. Za mu shiga kasan na biyu? A'a, akwai sauran time, na san lokacin da na fara karatu na. A'a, ba wata magarba da ta yi. Mu je karatu kawai. Sai shida in Allah da za mu tsaya. Eh. An gane maganar da kyau ko? Yawwa. Ko mu tsaya? Yawwa, to ka gani? Sun ce a ci gaba, don haka mu ci gaba kawai. Ina fata an fahimta. Ma'ana sanda aka samu ƴaƴa guda tara, dukkansu sun haddace Alƙur'ani. Daga wannan yaron da aka haifa daga baya, ya'ani min auladi Abdullahi al-Mauludi, daga wancan ɗa wannan Abdullahi ɗin. Wannan magana ce cewa wannan yaron da aka samu cikinsa a wannan daren, sanda ya haifi ƴaƴa guda tara kuma hafizan Alƙur'ani, karanta Bukhari ya rawaito magana, ƙarshen inganci kenan. Muslim ma ya rawaito magana, dukkan su waɗannan malamai sun rawaito wannan magana. Don haka magana ce wacce ba maganar wasa ba, magana ce ta gaskiya da gaskiya. Tilka imra'atun sabira, wannan ita ce mata mai haƙuri. Hahiya, gata nan, zatu hikimatin baliga, ma'abotar hikima. Faqad warada fi ba'd ruwati sahiha, an samu ruwayoyi ingantattu cewa anna umma Anas, cewa lalle ita mahaifiyar Anas ɗan Malik, allamatahu alqira'ata wal kitabata. Kun ji ko? Ta koya masa karatun Qur'ani da kuma yadda ake karanta Larabci da yadda ake rubutawa. Wa huwa duna 10 sinina, a lokacin bai kai ɗan shekara 20, abin nan, shekara 10 ba. Ma'ana ita ta koya mar yadda ake karatun Qur'ani da yadda ake karanta jumloli na Larabci. Walam ta'ti bihin nabiy sallallahu alaihi wasallama hatta kana yujayyiduha. Marawaita malaman tarihi suka ce bata ma kai shi gurin annabi ya zama mai yi wa annabi hidima ba, sanda ya zama idan Anas ya zauna yana rera miki karatun Qur'ani sai kin yi mamaki. Idan Anas ya ɗauki alƙalami yana miki rubutu sai kin yi mamakin hannun shi. Har writing ɗinsa sai ya burge ki. Daga nan ne fa ta kai shi gurin manzon Allah. Don haka annabi ɗorawa yayi akan tarbiyyar da uwar Anas ta fara bashi. Wannan shine kalubalen da yau mata suke. Amma yau idan kaga uwar yaro tana faɗa da uban shi, to akan kayansa sun mutu ne ba ɗinka mar sabbi ba. Ko ba haka ba ne? Kayan yaro sun mutu, ba ka da mutunci, Allah ya hore ma, kana samu salarinka 250,000, a'a kai ɗan kasuwa ne, kana samun riba mai yawa, ƙarshen shekara ma ai mun ji labari, an yi lissafi, yanzu ya kayan yaron nan ba za ka ɗinka masa wasu ba. Su a inda ƙyale-ƙyale ya ƙare a nan suke. Amma maganar ina aka kwana ina aka tashi akan tarbiyyar ɗan, ba abin da ya dame ta. Ina aka kwana ina aka tashi akan karatun shi, ba abin da ya dame ta. Ina aka kwana ina aka tashi akan yadda tarbiyyar yarinyar take, ba abin da ya dame ta. Amma tana faɗa da baban. Yanzu ka lura malam, zaka ga sau da yawa uwa tana dukan yaro saboda ta bashi aika bai dawo da wuri ba. Amma da wahala ka ganye tana dukansa akan an bashi hadda a islamiyya bai haddace ba, ko kuma bai je masallaci aka yi jam'i da shi ba. Ko ba haka ba ne? Ba za ki dake shi akan an kai shi islamiyya ya gudo ba, amma za ki dake shi akan kin aika shi sayan Good Mama, bai sayo Good Mama da wuri ba, sai ki dake shi. Amma an kira sallan azahar a masallacin juma'a na investment, ya zo an yi sallah tare da shi, bai dame ki ba. An dawo hutun islamiyya, ya zo hutu ya dawo ya ba da hadda, malaminsa ya ba shi hadda yau Lahadi ko yau Asabar, ya dawo da haddar ya ba da ita daidai, bai dame ki ba. Yau ita ma bata iya ba, balantana ta san cewa ya iya ko bai iya ba. Saboda makarantar matan aure da aka buɗe ita ma ta ki shiga. Don haka jahila ce ta kowanne fanni. Don haka ba ruwanta da rayuwar kanta, kuma ba ruwanta da rayuwar ƴaƴanta. To kin ga an yi jaruwal majaruru kenan, muta'allaka ne alal jahali.
Kin zama jaruwal majaruru, da ke jaru ɗanki majruru, duk kun haɗu akan jahilci da tambada. Saboda haka wallahi mata sai kun gyara, in ba haka ba za a jima ana cin kasuwar musulunci, ana cin kasuwar tarbiyya, ana cin kasuwar zamantakewa mai kyau, amma wallahi ba da ku ba. Me dalili? Saboda kun gagara kula da su menene matsalolin ƴaƴanku. Wallahi bari in faɗa muku ba alfahari ba. Akwai ƴaƴana guda biyu kwanan da suka haɗa haddan Alƙur'ani. Ɗaya bai wuce shekara 14 ba, shine babban. Ɗaya kuwa bai wuce 12 da rabi ba zuwa 13, Fauzan. Na rantse muku da Allah, kaso kusan 75 cikin 100 na yadda yaran nan suka samu hadda, wallahi ba ni na ba su ba. Iyayensu da suke tare da su a gida. Kuma mahaifiyarsu ta rasu kusan shekara 4 da ta wuce. Wanda suke rainon yaran mata na, wallahi tallahi ba su suka haife su ba. Amma na rantse muku da Allah, ko abin da uwarsu za ta yi musu iyakaci kenan. Sun haɗa hadda, yanzu haka sun juyo suna gyaran tilawa. Kuma wallahi kaso 75 cikin tsayawa akan haddarsu iyayensu mata ne, ba ni ba ne. Ni kawai sai dai a tambaye ni suna kaza, ya za mu yi kaza, in ce ku yi kaza. Yes, saboda ba ma lokacin da zaka tsaya kai ta bibiyar wasu abubuwa irin wannan. Muna nan duk muna ta ƙoƙarin ko sai kun gyaru. Da na kuma su gyaru. Su mu namu mun barwa mata su gyara. Yes. To amma a ce wai ga ki a gida ba ki da ajanda daga abinci, wata yanda ka san abin da ake kira a cici. Ta ci makulahe ɗazu, ɗazu an kawo mata hallaka kwabo, jiya ta ci indomi, an jima za ta ci kaza. Kullum a ciye-ciyen tsiya. Amma duk abin da ya shafi ya tarbiyya ta zama, ya yara su zama ingantattu, yaya za a ɗauki tsari da zai zama ya inganta rayuwar yaran, ba ruwanta. Amma ta iya aika yaran siyo min biskit, siyo min KitKat, siyo min wacece wacece. In ta ga wata ta ci ado ko a social media ne, a TikTok, to hankalinta ya tashi kenan. Ya za a yi sai ta mallaki wannan irin kalar yadin da irin wannan kalar material ɗin ta ɗinka. Duk a nan suka ƙare. Ko ba a nan kuka ƙare ba? Za ku yi magana ko ba za ku yi magana ba? Allah malam, duk a nan suka ƙare. Duk inda ta ga wani ado ko wani kwalliya, mijinta ya kai mata bai kai mata ba, ita tana da halin ɗinka ba ta da hali, wallahi ta ɗaga wa kanta hankali akan wannan. In ta ga takalmi mai kyau, ya wunte ya tsinke, ita ba nama ta gani ba. Ba nama ta gani ba, amma ya wunte ya tsinke. Don haka Anas ɗan Malik ya kasance yana kyautata karatu da rubutu tun kafin mamarsa ta kai shi gidan manzon Allah. Imamu Ahmad ya rawaito, wanda ina ga akan wannan hadisin za mu tsaya, amma za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun sake sa wani lokaci, domin gaskiyar magana wallahi tarihin wannan baiwar Allah ba ƙaramin darussa ne a cikinsa ba. Don haka in Allah ya daga Imam muna tare, ga sauran kwamitin masallaci, ga su malama Mubaraka, za mu sake duba lokaci kafin Ramadan mu zo mu ƙarasa muku wannan lakcar, domin ni na san akwai fa'idoji da yawa a cikinsa. Tunda su masu social media sun ce lokaci yayi, karna bujirewa umarninsu kuma a samu matsala. Amma dai ga wannan hadisin wanda shi zan rufe da shi. Rawa Ahmad fi musnadihi an Anas qala. Imamu Ahmad ya rawaito hadisi daga shi Anas yake cewa akhadhat Ummu Sulaimin biyadi maqdaman Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Madina. Mamata ta riƙe hannuna ranar da Annabi Muhammadu ya iso Madina. Fa atat bi Rasulullahi, ta zo gurin Annabi da ni. Fa qalat ya Rasulullahi hadha ibni. Tace wa manzon Allah, ya Rasulullahi wannan ɗana ne, wa huwa gulamun katibun. Kaji, wa huwa gulamun katibun, yaro ne da ya iya rubutun larabci. La ilaha illallah. Yanzu ke ba za ki sha'awa a ce kin ba wa ɗanki tarbiyya da ilimi, ranar da za ki kai shi islamiyya ki ce wa headmaster gwada shi, ba shi wani rubutu, ga biro ba shi ya rubuta maka ka gani, ya iya rubutu da kake ganin sa.
Mu ba haka kawai muka saka su a gaba kawai duk abin da suka ga dama su yi ba, a'a, muna koya musu tarbiyya da ilimi. Ba hibiro ka gani abin da zai maka. Ba za ki ji daɗi ba a ce kin yi haka? Headmaster ba zai sa miki albarka ba? Ya ce lalle ke irinki ne ake so a ce namiji ya samu wallahi. Akwai matar da headmaster ya buga mata waya yake cewa ɗanta yayi kaza, ta ce a'a. Ta ce in dai Ahmad ne wallahi tallahi ba zai yi kaza ba. Ya ce me yasa kika ce haka? Ta ce saboda na bashi tarbiyya kuma na san me na bashi. Dai ƙara bincike akramaka Allah. Ya ce to shikenan ba zan miki musu ba. Wallahi ko ana bincika sai aka samu ba shi yayi abin ba. Saboda tsabar confidence da take da shi. Amma yau wacce uwa ne za ta bugi ƙirji ta ce tana da confidence akan ɗanta? Kun tsaya duk abin duniya ya ɗauke muku hankali, ba ruwanku da tarbiyyar yara. Faɗa ma tsakanin ke da mijin kaɗai ya ishe ki masifa. Kullum ba kwa zaman lafiya. Yau kin tsume, gobe shi ma ya tsume. Allah wallahi. Faɗa kaɗai na rigima tsakanin ke da mijin ya hana ku ku ba wa yaran haƙƙinsu. Kuma abin da akan abin da bai da muhimmanci, ba wani abu da ya taka kara ya karya ba. Ana bincika aka samu wallahi yaron ahe ba haka yayi ba, ba shi ya abin ba. Sai shi yadda masa ya buga wa uwar yaron. Yace mun bincika wallahi ba Ahmadu ba ne. Tace ai na gaya maka ai akramakallah. Yace amma ke ya aka kike da confidence akan yaron nan cewa ba he ba, kuma daga ƙarshe in ya tabbata ba he ba? Tace malam fa da kaga yara suna kangarewa fa laifin mu ne iyaye. Wannan shine kawai. Amma zaka wa yaro addu'a, zai kwanta kai mar addu'ar kwanciya ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya farka kai mar addu'ar farkawa, kai masa alwala ka koya mar, ka tura shi ya je ya samu sallar jam'i, ya dawo gida ka tambaye shi ina hadda, ka zauna ka koya mar abin da ya sawwaka kuma ya lalace. Tace wallahi Allah bai mana alƙawarin wannan ba. Yes, kuma abin da ta faɗa gaskiya ne. Tace saboda haka ina da confidence akan ɗana. To yau wacce uwa ne take da wannan confidence ɗin? Ba, babu. Balma idan aka ce mata yaron yayi kaza shikenan sai ta zo duk anguwar sai ta tare muku da hankali. Ta ce an yi wa ɗanta sharri, alhalin kuma da gasken ya aikata. Ku yi hankali da rayuwar nan, za a kai mutum a baro shi wallahi tallahi, dan duniya yanzu ba zama ake ba, mutuwa ake gadan gadan. Ka shirya ko baka shirya ba, kin yi abin da ya dace ko baki abin da ya dace ba, wallahi lokacin ki tafiya zaki, babu ruwan Allah da kewa ce ce. So mahaifiyar Anas kun ji da ta je ta gabatar da hiwa annabi, sai ta ce shi ɗin nan gulamun ne katibun, wa huwa gulamun katibun, yaro ne ƙwararre a rubutu. Ba wai ta kai mar ya je ya gallabe shi ba, ya gurɓace dama an rasa yadda za a yi da shi sannan aka kai shi gidan manzon Allah ba, a'a dama da tarbiyyarsa ta kai shi, annabi ɗorawa yayi. Ƙala Anas ɗan Malik da kansa yake ba mu labari, ya ce fa khadamtuhu tis'a sinina, naiwa annabi Muhammadu hidima tis'a sinina tsawon shekara, tis'a sinina tsawon shekara 9. A wata ruwaya shekara 10 kamar yadda mun karanta a baya, a wasu ruwayoyi ma shekara 13. Fama qala li shay'in qattu sana'atahu asa'ata aw bi'sa ma sana'ata. Yace tunda nake da annabi Muhammadu ban taba na ya abu ya ce min abin da kai yayi muni ba, asa'ata ko bi'sa ma sana'ata, ko kuma tirda abin da ka aikata, annabi bai taba min wannan ba. Kun gane maganar da kyau ko? Wa man Arafa halal arabi min haythu alqira'ati wal kitaba fi dhalika az-zaman al-atiqi. Marawaici ya ce in ka san halin larabawa a wancan zamani ta fannin rubutu da karatu, adraka ayyu amalin azimin qamat bihi tilka al-ummatu al-azima li ajli al-bulugi bi waladiha. Zaka gane muhimmancin aikin da uwar Anas ta yi akan ɗanta kafin a ce ma ya kai ga matakin balaga. Ta kai hi manazilal uzama'i, mataki na manya. Falillahi darruha, malan ya ce alherin Allah ya kai wa uwar Ummu Anas. Da haka alherin Allah ya kai miki yake Ummu Sulaimi. Wallahi ba wai wancan lokaci da malam yake magana ba, ku je har yanzu, ku je ku Makka da Madina da Saudiyar, ku je ku ga yadda ƴaƴan Laraba ba abin da suka iya. Yes, ba abin da ake koya musu sai shirme da hayaniya.
Da kalle-kalle da katun da wata tsiya, an ƙi a tsaya a tarbiyyar yaron yadda ya kamata. Ita ma uwar kanta ba ta da kan gado, ba ta higa taitayinta ba, balantana ta higar da ɗan taitayinsa. Za mu dakata a wannan gabar saboda ƙurewar lokaci kamar yadda na faɗa, amma za mu sa lokaci in Allah ya da kafin Ramadan za mu zo mu ƙarasa wannan lakcar domin tana da muhimmanci. In Allah da za mu yi magana da su malam, za mu sa lokaci sai mu sake dawowa. Muna addu'a Allah ya muku albarka, Allah kuma ya waɗannan ‘'ya'ya da muka haifa albarka. Wannan rayuwa ta mu Allah ya shirya mana ita, ya gyara mana ita. Abinda muke nema a gurin Allah na alheri, Allah ya haɗa mu da shi. Wanda muke gudunsa na sharri, Allah ya raba mu da shi. Allah ya yi wa wannan anguwa albarka, ya yi wa wannan masallaci albarka, ya yi wa waɗannan kwamitoci da suke gudanar da waɗannan harkoki albarka. Ya Allah, muna tare da ma'aikatanmu na 'yan midiya, ga sunan duka sun zo su domin taya mu wannan aiki. Allah ka tofa albarka a rayuwarsu gaba ɗaya. Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi, domin duk abin da muka yi na karantarwa, in ba dan sun tsaya wajen ɗauka da yayatawa ba, to da ba zai wuce iya mu da ku da muka zauna ne za mu amfana da abin ba. Da haka muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su da aljannar firdausi, Allah ya biya musu dukkanin bukatunsu na alkhairi. Akwai ɗaya daga cikin su ma bai ɗan ji daɗi ba, ya ɗan yi fama da rashin lafiya, amma alhamdulillah yanzu da sauƙi. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wato ba shi lafiya, ya kuma sa aljanna ta zama komar mu da mu da shi gaba ki. Okay. To sannan akwai WhatsApp number da ake ɗora duk waɗannan karatuttuka ɗin, wanda idan har ainihin wato aka bi za a samu wannan karatuttuka. A ga ta nan 080 31 12 41 77. Zan ƙara karantawa. Eh, sallama kawai zaki, duk karatuttukan har wannan lecture zaki same ta da izinin Allah, za a tura miki. 31 bayan 080 31 12 41 77. Insha Allah ta'ala za a samu waɗannan karatuttuka namu da waɗannan lakcoci namu da ma wasu wanda muka yi su a wasu munasabobi da yawa. Muna addu'a Allah ya haɗa mu da ku a jannatul firdaus. Allah ya sa aljanna ta zama komar mu. Daga baya bayan mun tattauna da su 'yan kwamiti da sauran membobi, za ku ji lokacin da za a dawo domin ƙarasa wannan lacca. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muke kuskure ko tuntuban harshe ko ƙarancin ilimi, da ni da ku, Allah ya yafe mana. Hadha huwa ma indana, billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.